To madalla, sannan ku da ƙoƙari abokanan aiki, za mu dora daga inda muka tsaya. Baby Nice ke tare da ku a madadin masu sauraro da daukacin abokanan aikinmu ne maka lale marhaban a karo na biyar.
To masha Allah, kana la quwwata illa billah.
To, a shirin da ya gabata mun ji inda wato bayan ka aika mata da takarda suka fusata, kuma kake ganin cewa kamar ko in ce suke ganin cewa kamar baka yi musu adalci ba, hakan ya sa ka ce bari ka je da kanka kai musu bayanin abin da wato takardar taka ta kunsa. To daga nan me ya faru?
To bayan na je gidan mun gaisa, na ce to ga abin da ya zo da ni, ko kuma in ce ga abin da ke tafi da ni dangane da irin fusata da na ga sun yi, musamman da na ga sun ƙoƙarin ma ɗauko yaro sun damun da shi, alaman da yake nan sun fusata ko kuma ba su fahimci wannan takarda da na aika masa da ita da bayanan da ke ciki. To a daidai wani lokaci Allah da ikonsa akwai takarda da ta rubuta dama tun muna tare na lokacin mun dan samu saɓani haka. Ta rubuta takardan abubuwa dai ne da yawa yawa, takarda ce ta rubuta cike. Shikenan sai na ɗauko takarda sai na ce to ba ni zan karanta ba. Daji ga wannan sai ka duba ka gani.
Ita takardar da ta rubuta.
Na'am.
Idan kuka yi laifi ko kuma kuka faɗa sai ta rubuta ta ta ajiye?
Ban san tun wani lokacin ta fara yin rubutun ba, amma dai a wani lokaci da ta ɗauko ta ta bani, na duba na karanta na ga duk abubuwan da ke ciki. Sai na sa aljihu na ajiye. Na ce watakila wata rana za ta yi amfani.
Me a ciki? To.
To wani lokaci da na bashi sai miƙa wa ‘yarsa, ƙanwar ita mata tawa kenan da muka rabu da ita. Shikenan ta fara karantawa. Bayanai dai ne akan irin lokacin da nake gaya miki cewa an dan samu sabanin, sai take cewa gashi akwai lokacin da aka yi min haihuwan wannan na biyun, ‘yan uwana sun zo wurin suna, so kuma mu bashi da yawa, su suna ɗakin su daban, mu ma muna ɗakin mu daban. To ni ina kasuwa kafin na dawo, da abin da aka yi ban sani ba. Ita tace tana ɗaki dai sai ta ji ana irin maganganun ƙasa ƙasa dai haka da sauransu. To kuma bayan na dawo din ma zuwa dai dare, irin cikin dare haka, ta farka dai ta ji suna wannan maganganu. To bata san me ke kasancewa a wannan lokaci ba, amma ita tunanin da take suna ainihin yi da ita ne. To kuma da menene sanin gaibu sai Allah.
Hakan.
Kasancewar ni dai ban san wani da ake soyawa ba, tunda ni na riga na yi nisa a cikin yanayin bacci na. Ita ce ta farka ta ji ana wannan magana. Kuma haka da daddare ma kafin na dawo nan ma ban san irin wani da aka soya ba. Don haka tana yin wannan magana sai na ce to ni ba zan goyi bayan ki in kware masu baya ba, ko kuma ba zan kware masu baya, ba zan goyi bayan su in kware maki baya ba. Da ke da su gaba ɗaya din nawa ne, kowanne yana da haƙƙi a kaina. Su wannan daga matan yayyena sai ƙannena waye dai da sauransu, sai dangi da abokan arziki. Na ce don haka ba zan iya cewa sun miki wata magana ko wani habaici ko wani abu ba, illa iyaka dai ne abin da nake so da ke, duk sanda ya kasance ahalin mijinki suna tare da ke, in kina so ransa ya fari to ki kyautata masa, shine gaba da komai. Tun a wani lokaci da na ta karanta takarda kenan. To shine wannan lokaci ta fara yin magana akan wannan, sai na ce to bayan ta karanta na tsaya ne masa bayanin da abin da ke faruwa. To duk abin da ta karanta yarinya zan tsayar da su in masa bayanin komai. To ana cikin wannan al'amari da ta fahimci cewa lallai hakika laifin nata ya ta'azzara, sai ta fara kuka.
A gidan hada ita a gurin karatun kenan.
To ai dama dole in kana so ka tabbatar wa mutum da cewa abin da ya bai kyauta ba.
Ga wuri
Kuma ni dama tsari na kenan, idan aka yi min laifi a gida ban fiye son in je tsakanina da mahaifanta kaɗai in faɗa ba. Na fi so in ɗauke ta mu tafi, tana ji tana gani Yawwa, dan kar ya kasance daga baya ta zargi cewa na je na faɗi wani abin da ba shi kenan ba.
A gabanta kenan.
To wannan shine dalilin da yasa wannan lokaci ga ta, ga mahaifin nata, ga kuma mahaifiyarta, ga sannan gani sai kuma yarinya mai karanta takarda. So da suka ji abin ya yawa ta fara ƙoƙarin kuka haka, shikenan sai mahaifiyarta ta ce a bar shi haka.
Karatun.
Sun fahimci rashin gaskiyarta ne kuma bata kyauta ba. Sai na ce a'a, a ina so dan ƙara tabbatar muku da cewa amanar da kuka bani ban wasa da ita ba. Na san ku ɗauki amana kuka bani, amma ka cokan wannan amana daga Ubangiji take, tunda shine ya ce amana gashi nan yayin da aka aura maka ya, nauyin komai ya tashi daga hannun iyayenta ya dawo gare ka.
To duk sanda kai sakaci da guda ɗaya, to Ubangiji gobe kiyama zai iya tambayar ka ko kuma matan a duniya.
Mm.
To shi yasa dan haka ku yi haƙuri a ƙarasa karanta wannan takarda.
Haka ne.
Bukata ta kenan dan kusan tabbas ina nan kan bakana.
Mm.
Shikenan aka ci gaba da karatu. A karo na biyu ta sake cewa dan Allah a bar wannan karatu haka. Na ce a yi haƙuri dan Allah a ƙarasa.
Mm.
Aka ci gaba sai ta fara sa ƙoƙarin kuka. Kin san kuma dama na ga miki tana da wayannan abubuwa.
Mm.
To kin ga alamar da zai nuna miki cewa dama sun san tana da wannan matsala. Kuma yayin da ranta ya ɓaci hakan za ta iya kasancewa.
To shi sa suka ce mm.
To a wannan lokaci sai wannan al'amari ya kasance.
Mm. Na'am.
To da dai na fahimci abin da take nufi sai na ce to alhamdulillah ala kulli halin, tunda Allah ya sa kun fahimta kuma bayanan da ne maku na dangane da cewa yara ba ta kula da su ga kaɗan daga ciki kun ji.
Mm.
Kuma ga zahiri kuna gani a gaban yaran nan.
Ba ta kula da su ne?
Ko alama. Dan na farkon kawai sharafin gabanta abin da ta ga dama shi za ta yi, so kowane lokaci al'amura suna ƙara taɓarɓarewa.
Me yasa to ba ta kula da su?
Sai na ga kawai wannan hanya ta yanke wannan al'amari tunda makasudi ne faruwar wannan al'amari na sake. Gaskiyar magana ba don jin daɗi na ba, ba don jin daɗin ta ba, ba don jin daɗin ‘ya'yanmu ba.
Mm. Mm.
Kawai abin da nake hange yayin da aka ce kana tare da matarka, Allah subhanahu wata'ala shi ne ya gaya mana mai adalci a cikin al'amuranmu.
Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sanda ka tashi yin aure ka nemi ‘yar babban gida, kuma ya kawo mana misalin cewa ga yanayin matar da za mu kasance mun aura.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kawo mana misalansu. Ƙarshe dai ya ce na hore ku da ku auri ma'abociyar addini.
Mm.
To idan Allah ya taimake ka ka samu wannan, to insha Allah da kai da ‘ya'yanka da duk wani wanda ke kusa da kai da duk wani musulmi insha Allah ba zai ce Allah wadai ba.
To amma ita ba ta da addinin ne ko ya?
Ba wannan ba.
Mm.
Abin da nake nuna maki yayin da aka ce yau an samu wata matsala tsakanin mata da miji, saboda duk addinin mace haka shi ma namiji za a iya samun kuskure wata rana daga cikin ɗayansu.
Mm. Mm. Haka ne.
To me ya buƙata daidai wannan lokacin sai manya su zo su yi aikin su. So saboda dama dai ala kulli halin ana so in an yi aure a yi manta iyaye. Me ma'anar manta iyaye shine a zauna lafiya, iyaye ba za su taɓa jin wani abin aibu ba. A ce an ɗauki wasu shekaru ma. To kin ga in aka ce an samu irin wannan, to alhamdulillah ala kulli halin. To amma idan ya kasance an samu saɓanin haka, so iyaye sai su shigo sai su taka rawarsu.
Mm. To ya aka yi bayan an gama karanta wasiƙa?
To bayan an gama wannan, na ce to abin da nake so da ku, ku yi haƙuri. Wannan ƙaddara ce Allah ya ƙaddara mun, kuma haka ya ƙaddara muku. Ban zarge ku da komai ba, duk da cewa akwai irin abubuwa da suka faru a baya. Na samu labarin mami kin ce na je na kai ‘yarki ƙauye na ajiye ta, daji ne ba.
Ka sake gaya mata?
A'a, dama wannan tsakanina ne da ita muka yi magana, ai can baya na muke magana ne akan ita.
Mm. Haka ne. Amma mamun kake gaya a lokacin baba yarinya?
Ai ita na gaya ma eh, na ce kin yi magana cewa na kai ‘yarki ƙauye na ajiye ta inda babu gidaje.
Mm.
Amma ni kuma abin da ya sa ne wannan kasantuwar neman gidan da na yi ko ina na rasa. Kuma kin san irin matsalolin da muka samu yayin da muke tare da wasu.
Mm.
Ni kuma rayuwata bata saba da rigima ba. Wannan dalili yasa har na fito wannan area na zo na samu wannan mahalli na karɓa. Ni da ita da mu gaba ɗaya ba ma jin daɗin wannan al'amari, saboda duk lokacin da na tashi daga wurin kasuwa na sai raina ya ɓaci kafin na samu abin hawan da zai ɗauko ne ya kawo ni wurin.
Mm.
Kasantuwar wurin da yana da ɗan nisa kuma murɗaɗɗen wuri ne. Abin da ya sa da ba na damuwa saboda ina da abin hawa na da na tashi kawai kai tsaye zan hau in tafi komin dare.
Mm.
To kuma wannan lokacin dalilin ba abin hawa sai ya kasance dole zan tashi daidai misali in to wanda in na saba haka to ko labari zai sha bamban. Na ce to kin ga wannan shine dalilin da yasa na karɓi wannan mahalli.
Mm.
Na ce kuma ko ba komai mami, wannan wuri da na karɓa ya fi inda kuke, tunda sanda kuka dawo wurin nan gaba ɗaya gabanku da bayanku, gefe da gefenku, babu kowa a maƙotanku.
Kaddara ko ganganci.
Ka gaya mata amma baka ganin cewa magana bata kamar ta ɗan yi tsauri?
Eh to gaskiya ta yi tsauri, amma abin da yasa na faɗi wannan ɓacin rai ne, ɓacin rai ne ya kawo wannan.
Ka buga mata misali. Mm.
Tunda ni abin da nake hangowa kamar yadda na ga miki tun farko, na kalli wannan dalilin yin saki, in ba dan wannan dalilin ba wallahi duk abin da za ta yi min ita matattawa gaskiya ba na jin akwai wani dalilin da zai sa in sake ta.
Mm. Mm.
Tunda tun a baya da ta yi min wani narkeken laifi na so in yanke wannan hukunci.
Mm. Wane laifi ne na rake ke haka?
A'a, wannan sirri ne tsakanina da ita, tunda tun wancan lokaci ta nemi afuwa ta ce dan Allah in yi haƙuri kuma in bar magana.
Mm.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Insha Allah.
To ai wataƙila zai iya zama darasi a gurin al'umma masu sauraron mu.
Ai tun da har na mata wannan alƙawarin, Ina kyauta zaton sai dai a kiyama in labarin zai tashi.
Mm. To wataƙila dai ko ni da kai wataƙila ka ɗan gaya mun a nan gaba haka in yanayi yayi.
In kuma Ubangiji ya mana afuwa. To, za mu duba mu gani. To amma dai wannan
Eh, to ai kaga saboda shi wannan shiri ai ana yi ne saboda misali a fito da abubuwa, saboda wataƙila zaka ga wata macen ta aikata wani abun ko kuma tana kan aikata ko shi namijin yana yi.
saboda al'umma yawa, to kin san
To amma fito da abubuwan su suke sa mutane su gane cewa nan fa abu ba daidai ba ne ba.
wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. To amma ni makasudi dai wannan alƙawari da na ɗauka, shi kuma alƙawari abu ne mai girman gaske.
Haka ne. Aka ce kaya ne.
Yawa, in kai ƙoƙari ka ɗaga shi ka ɗora shi a kanka, kai ta dakonsa har sai lokacin da Ubangiji ya baka ikon sauƙi.
Haka ne. To ba ko masu sauraro, na yi ƙoƙarin jin menene, amma dai tunda ya ce alƙawari ne kuma amana ce, mu ɗora a gaba, idan Allah ya a nan gaba wataƙila mu iya warware abin.
To a wannan lokaci da na gama gaya mata wannan, duk da haka sai da na ƙara jaddadawa ce ke haƙuri, mu yi haƙuri gaba ɗayan mu, jarabta ce daga Ubangiji. Ɗan adam ko ina Allah ya aje shi ba shi da iko ya canja ko ya canja kaddar da Ubangiji ya masa. Na gode bisa karamcin da kuka yi min.
Ba batun mayarwa kenan.
Ba wai maganar mayarwa ake wannan lokaci ba, tunda dai dama ni abin da ya kawo ni na cewa su ji dalilin da ya sa na yi wannan al'amari, to buƙata ta ta biya.
Mm. Eh.
Dan ƙarshe da na ga ta fusatan, na ce to mami, dan Allah ki yi haƙuri, kar ki ji haushina. Ba dawowa ne da zuma ina so in mayar da wance ba.
Ƙaddara ko ganganci.
Ta idan ka ƙara zuba mata wata ruwan zafin kenan.
Eh to, ai kin san komai hali yake dubawa.
Haka ne.
Ba dawowa ne in mayar da wance ba, ba kuma wani abu ne ya kawo ni ba, face kawai fahimtar da na yi, ba ku fahimci rubutun da na yi a takarda ba. Dan haka dan Allah ina neman yafiya, in na yi abin da ya ɓata miki rai, ki haƙuri. To wannan shine ƙarshen al'amarin maganar aure, wanda daga baya kuma ita kamar yadda na gaya maki a farko akwai soyayya mai tsanani tsakanina da ita.
Mm.
Kuma gaskiyar magana tabbas haka al'amarin yake.
Mm.
Dan daga baya za ta ɗebo ƙafafuwa ta kawo min ziyara. Ina shago sai dai an ce ga wata mata can tana son magana da kai.
Wai bayan auren ya rabu?
Bayan wannan za ta zo. So zuwan farko dai na je ta ce min ta kai yaro ne asibiti, ga kati na karɓa. Na zo. Zuwa na biyu dai again sai ta ce kawai ta je ina ne, ta ce bari mu gaisa.
Mm.
Zuwa na uku kuma can gidan magabata na ta je, aka turo aka kira ni, na je aka ce min na yi baƙuwa, na yi ta tunanin wannan lokaci wace baƙuwa na yi.
Mm.
To, sai na ce bari in tashi in je, ina zuwa bayan mun gaisa da su mata a tsakar gida, shikenan sai aka ce min ga baƙuwan nan. Sai na ce wace ce? Daga ina take? Sai ta leƙo ta fito. Sai na ce a to ina gajiya ba gajiya. Sai na juya zan tafi, to tafiya za ka yi? Sai na ce eh ina sauri ne saboda akwai an ayyuka a gabana.
Mm.
Shine fita biyo ni har ƙofar gida. To yanzu shikenan na ce to me ya rage yanzu? To ai kai ma ka san in dai ina da laifi kai ma kana da laifi. Na ce ba wannan ne a gabana ba.
Mm.
Ki haƙuri, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. To, maka bar wannan na tafi na ci gaba da shu'unai na. To, aka takura min, wannan ya zo ya ce min kayya, wannan ya zo ya ce min kayya, na ce kai.
Mm.
Na ce to, shi wannan babban aboki nawa gaskiyar magana yana da iko da ni akan komai, kamar yadda ni ma idan na tursasa shi zai iya yi dole ko yana so ko baya so.
Mm.
Wannan lokaci ya zo sani a gaba lallai dole sai na dawo da tsohuwar matata.
Mm.
Na ce to masha Allah zan duba in yi nazari. Ce wallahi so nake duk abin da za mu yi yanzu ka gaya min me mafita.
Mm. Eh,
Sai na ce to kwantar da hankalinka, zan yunƙurin dawo da matata amma bisa sharaɗi guda uku. Akwai abubuwa guda uku wanda ya shafi tsakanin ni da ita.
Mm.
In ta min alƙawarin ta daina, to insha Allahu, insha Allahu za ta dawo.
Mm.
Sai ya ce to wanne sharaɗai ne gaya min in je in ga mun. Da ce a'a, rubuta zan yi ka karanta ka gani, in yi so ni zan je in kai mata takardar da kaina dan kaucewa kar ai kitso da kwarkwata.
Mm.
Shikenan ya ce to na rubuta na miƙa masa ya karanta. Na ce to ni zan je in kai wannan takardar yau insha Allah gobe ka zo ka samu sakamako daga gare ni.
Mm. Me ka rubuta?
Abin da na rubuta, ni mutum ne wanda nake son yin tsari a cikin gidana, tunda Allah subhanahu wata'ala shine ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula.
Mm. Mm. Mm.
Na ce to insha Allahu zan yi ƙoƙari in koyi da wannan aya, tunda Ubangiji shine ya umarce mu.
Na'am.
Dole in yi ƙoƙari in kamanta in dai ina son gama da duniya lafiya.
Haka.
Matata ba za ta sake fita ba sai da umarni na. Na ce na biyu kuma Dole ne sai ta yi ƙoƙarin kiyaye sharuɗan da aka kafa mata na wannan abin da ya shafi ɗan kwali.
Mm.
Na uku kuma wajibinta ne sai ta yi ƙoƙarin kula da yaranmu bisa yadda tsarin shari'ar musulunci ya bayar na cewa ‘ya'yayenku ko ahalinku ababen kiwonku ne, in kuka yi sakaci to Allah ba zai bar ku ba.
Mm.
To wa'annan abubuwa su ne na rubuta, na je tsakanin ni da ita na danka mata, na ce to na baki lokaci, ki yi nazarinki, ki shawara da duk wanda zaki, zan dawo in samu sakamako.
Kai ku ka rubuta. Mm.
Shikenan na bata kwana 3, bayan kwana 3 na sake komawa, na ce to me kika yanke dangane da abin da na kawo miki?
Mm.
Ta ce gaskiya ba ta yarda da wannan sharaɗin ba. Na ce to alhamdulillah.
Ba ta yadda ba?
Kaddara ko ganganci.
Ba ta yarda da su ba.
Wa'innan sharaɗin na na kake fita babu izini, kuma sannan ki kula da kanki ɗan kwali sai yara.
Guda uku ga sunan su ne. Nan ba fita sai da izini, ba kula, dole a kula da yara, a kula da wannan. Wallahi wa'annan sharaɗai su na rubuta mata guda uku, ta ce ba ta yarda da su ba.
Su ne ba su yi mata ba?
Na ce to Allah ya tabbata mana da alheri. Na juyo da to ban sake waiwar wannan gida da zumman in ce ga wani dalili ya kawo ni, sai dai a matsayina na wanda wannan lokacin ƴaƴana suna hannunsu, zan ɗauki kafafuwana in je da ɗan abin da ya sawwaka in danƙa masu in juyo in taho.
Mm. Ya sawwaƙa. Mm.
Kin ji wannan shine ƙarshen al'amarin maganar aure na farko kenan.
Mm. Haka.
Ko da yake bari in ɗan koma maki baya.
To.
Kin san a baya na taɓa gaya miki cewa akwai wata baiwar Allah kafin tushen wannan al'amari na aure, kafin a maye shi.
Mm.
Farkon haɗuwar ma da ita wannan da na aura.
Mm.
Gaskiyar magana makasudin ma wannan al'amari na kaucewa wannan yarinya ta farko da ta kamun hoto.
Mm.
Akwai baya can da daɗewa, akwai wata ƙawarta da na taɓa nuna ina santa.
Mm. Ƙawon mai kawo hoto? A labarin baya ke.
Eh, ƙawar mai kawo hoto. Yawwa, a labarin baya.
Mm.
So wannan lokaci na je ina jin ya kai so uku a wurinta. To, ranar farko da na fara zuwa na gaya mata to ni talaka ne, ba aikin kamfani nake ba, ba aikin banki nake ba, ɗan kasuwa ne kuma ƙaramin ɗan kasuwa. Da haka ki san da wa za ki soya, in Allah ya tabbatar da aure, kin san wa kika aura. To wannan shine magana da na gaya mata.
Mm. Ita ƙawon mai kawo.
Kuma akwai ƙawar ta mai kawo hoto tana wurin a lokacin.
Mm. Mm.
Shikenan me zai faru, sai da ne akalla zuwa uku ko huɗu ne, wanda kusan in ce shine zuwa na na ƙarshe.
Mm.
Na je, to wata rana ta biyo ta area mu sai ta ganni a harkan kasuwanci na.
Mm.
Shikenan sai ta je sai ta kira wannan ƙawata ta, dan farkon wucewa ta ma na ga wucewanta. Sai ta kira wannan ƙawata ta, ita ainihin abin nan ɗin ta kenan.
Mm.
Da ta kira ta suka zo, ta ga yanayin inda nake kasuwancin nawa.
Mm.
Sai ta koma ta kira ta suka zo tare, ta zo ta nuna mata. Duk ina kallon su daga nesa.
Eh.
So bayan kwana 2 da faruwar nan sai na taka na je can. Sai take ce min, wane yanzu kai kake ce min aikin kamfani kake, amma kuma na zo na ganka a harkar kasuwanci?
Kai ka gaya mata aikin kamfani kake?
In baki manta ba a baya na kafa mata tushen cewa ni ba zan mata ƙarya cewa ni aikin kamfani nake ko aikin banki nake ko wani ƙasar guma ɗan kasuwa ba ne.
Mm. Mm. Mm.
So a wannan lokaci sai na sake maimaita mata wannan, sai na ce to amma fa duk da haka ki kalli wani abu, shi fa aikin kamfani ko aikin banki ba wai shi ke nuna cewa wai kai hanshaki mai kuɗi ba ne ko ƙasar gumin wani attajiri ne ba.
Mm.
A'a, ko a kasuwanci in Allah ya ɗaga ka, za ka iya kaiwa ka wuce abin da za ka samu a rana, wala Allah shi mai wannan aikin kamfanin ma ba zai samu wannan abin ba.
Mm. Mm.
To amma tunda har na fahimci an fara nuna miki jan hankalinki a karkatar da ke wani wuri, to gaskiya tafiya tsakanina da ke ba za ta yi ba.
Mm. Mm. Mm.
Dan na gashi tun farko kafin a je ko ina an cusa miki ra'ayin cewa ni na ce mai aikin kamfani ne, alhalin kuma zuwa na na farko ga abin da na gaya miki. Dan haka haza wa salam, gaskiyar magana ba za mu iya tafiya tare da ke ba.
Mm.
Wanda wannan shine iya abin da muka yi da ita a wannan lokaci.
Mm.
Ita kuma ta zata na manta da wani al'amari, sai da aka ɗauki tsawon lokaci. Kwatsam ita kuma sai ga ita zo ta kawo kanta.
Kawai.
Sai wannan lokacin sai na fahimci cewa a'a, wato an kori kare ne daga gindin dinya, in ji biri ya ce kai ma dan ka sha ka zo, wai in ji Bahaushe.
Eh.
Bai ma'ana dai ta hanyar da ta raba ni da ƙawarta, ita kuma ta yi ƙoƙarin cusa kanta.
Mm. Eh.
Wanda kuma ko a lokacin ita waccan ɗin ma gaskiyar magana ba irin yanayin ɗabi'unsu ɗaya ba, kuma irin yanayin shigarsu Ba iri ɗaya ba ce.
Eh. Wai kana nufin wadda ta dace tana son ka mai hoto ita ce ta gaya maka cewa ga ka ce kana aikin kamfani da waye?
Yau ai ita ce ta je ta ɗauko ƙawarta ta abin da nake gaya miki ta wacce nake so ɗin ta zo da ita wurin nawa. Daga nesa sai take nuno inda nake.
Na gane.
Ita kuma lokacin bata san cewa duk na ga wainar da suke soya a cikin hakan ba. To wannan dalilin yasa na tafi da wannan shirin cewa ko me ma za a faɗa wannan lokacin zan san inda zan bullo musu. To kin ji wannan shine ɗan takaitaccen al'amari na farkon tushen wannan abu.
Eh, na wancan da ka manta baka.
Yawwa, ehe, to shine bayan wannan kuma sai irin abubuwa dai wanda za a iya cewa ƙanana ne wanda ba sai an tsaya ana magana akan su ba, tunda dai kin san harkar rayuwa ta yau da kullum akwai abubuwan da dole kawai zaka haƙura ma ka manta da su a cikin al'amuranka na yau da kullum. To kin ji wannan dai shine ɗan takaitaccen al'amari.
To, masu sauraro, takaitaccen al'amari, lokaci kuma ya taƙaice, ga abokan aiki suna ɗaga hannu, ina ga a nan zan ku gare ku abokan aiki sai a shiri na gaba.